Tambaya ta ita ce malam, na ba wani kuɗi don ya riƙa sana'a, ya bani wani abu a ƙarshen wata. To daga baya kuɗin ya zo ya narke, amma duk da haka ya ci gaba da bani wannan kuɗin. To ya halaccin kuɗin da yake bani? Wai yana bani ne kafin ya samu ya biya a wancan kuɗin.
Ban gane ba.
Cewa ya ba wani kuɗi rance a dinga juyawa, za a dinga ba shi wani abu ƙarshen wata, bai faɗi nawa ba ne. So ana cikin wannan harkar sai kuɗin ya lalace. Kuɗin da ya bayar, asma da aka bayar, sai ya lalace. To amma duk da kuɗin ya lalace, shi wanda aka ba shi kuɗin sai yana ba da riban still duk da haka. So ya hukuncin haka?
Riba na annuwa?
Kawai ina ga wani kuɗi yake ɗiba daga wani waje yake bayarwa.
Ya yi kuskure.
Na'am.
Shi yayin da ka doki dukiya ka ba mutum, in ba shirci ka kafa masa ba don a yi mudaraba, shine yin kasuwanci sharika.
Na'am.
Ka doki dukiya ka ba mutum da ya iya kasuwanci, shi ka ce to kaga ga kuɗi na, ka ringa juya kowane wata 5, wata 6, a ji uwa kuɗin mu raba riba. Wannan shi ake kira sharika a cikin addinin musulunci.
Na'am.
Kuma wanda ka ba shi mai amana ne, in kuɗin ya bata ba zai biya ba.
Na'am.
Amma shi din ka gaya masa shirci cewa kaga kuɗin na fa ba na so ka siyo abu mai rai, ba na son a siyo abu mai rai, kuma kar ka je wurin wuri kaza ka saya, na so da kaza wuri kaza kaza ka ringa yi.
Na'am. Na'am.
To wannan yayi wannan ba laifi, amma ka kafa masa shirci kare siyo abu mai rai, shi je su kaji ana cutan kaji, cutan kaji na bayana, shi je su kaji sun mutu, nan lokaci zai biya ne.
Subhanallah.
To amma yanzu kuɗi ya riga ya lalace ba da ikonka ba, ba da da ka bi shi ka biya shi uwa kuɗin makar ka biya shi, baranta nan kana ba shi riba, wannan kuskure ne.
Na'am.
Gaya masa za a gaskiya yadda abu yake, in kana ganin ba kai ne ka yi kuskure ba, wannan shine daidai.
Na'am.
Amma kuɗi kake biya, kallafa kanka na abin da bai kallafa ba, kai mai amincicci ne, kuma ba kai abun da zai karya wani amincicin ba, ba dalilin da ka ce ka biya shi.
Na'am. A ce sai ya biya. Na'am. Allah saka alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.